To fa wata sabuwa yanzu-yanzun shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani ya yi bayani filla-filla a garin Zinder, inda yake bayanin wuraren da za a kakkafa musu bohol-bohol na ruwa da Damagaram da Zinder da sauran wasu ƙauyuka wanda suke ƙasar Nijar. Shi dai wannan shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, lallai ba a taɓa samun wani shugaba mai adalci ba, mai son talakawa kamar wannan shugaban ƙasa na Nijar, wanda lokacin da Baba Tchiani ya karɓi wannan mulki a hannun Bazoum, da dama akwai 'yan ƙasa wanda suka fara yin turjiya, inda ma har wasu suka fito suka fara zanga-zanga suna cewa lallai su ba su son mulkin soja, sun fi buƙatar mulkin farin hula. To sai dai kuma ga shi yanzu a ƙarshe wannan mulkin soja ya zama musu daɗi, wanda gurare da dama babu hanyuka, sannan babu tituna a wa'innan garurruka, sannan kuma babu ruwan sha, sannan babu tsaro. Amma kuma ga shi zuwan shugaban ƙasar Nijar, duk irin wa'innan abubuwan da talakawa da suke fitowa suna kokawa, to yanzu fa sun daina kuka, inda yanzu kullum suna cikin darawa ne game da irin ayyukan da yanzu Baba Tchiani ya ɗauko yana yi. Kuma wannan mulki na soja a ƙasar Nijar yanzu ya zama musu matuƙan alheri, tunda ko da wani lokaci duk in ka je ƙasar Nijar lallai za ka ji 'yan ƙasar nan suna yaban shi 100%. Sannan idan ka fito kafafen sada zumunta, duk inda ka kira Baba Tchiani, to za ka ga lalle mutanen Nijar suna tare da kai 100%. Duk inda kuma ka nuna cewa lallai kai ba ka son shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani, to za ka ga lalle 'yan ƙasar Nijar ba su son ka. To nan ne ake gane cewa lalle wannan shugaba yana da adalci, wanda mulkin farar hula ma ba a yi irin adalcin da wannan shugaban ƙasar yake ba. Yau idan da ce lallai shugabanni na mulkin farar hula za su dinga koyi da wannan shugaban ƙasar Nijar, to lallai da an ji daɗin mulki a duniya. To amma mafi yawanci za ka ga mulkin farar hula idan ana yi, za ka ga su ba ƙoƙarin da suke ba lallai su taimaki talakawa, a'a, su gurin da suke lallai idan sun hau kan wannan mulki lallai shine su kwashe arzikin ƙasa, su sace, su tara tare da 'ya'yansu da jikokinsu da 'yan uwansu da abokan arzikinsu, su kuma talakawa sa su cikin wani hali. Shi kuma shugaban ƙasar Nijar dama dalilin da ya sa ya juyin mulki shine ganin zaluncin da ake, lallai ana cutar talakawa ko da wani lokaci, an hana su su walwala, kullum ana kwashe arzikin ƙasar su ana yin wani ɓangare da shi. To amma yanzu zuwan shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani, duk irin wannan zaluncin da ake lallai gaba ɗaya don ofishi, duk wani abu da ya shafi zalunci ne wanda za a kwashe dukiyar ƙasa, Baba Tchiani ya hana shi. Kuna ganin yanzu duka a cikin 'yan watannin da suka gabata, shugaban ƙasar Nijar hatta ma'aikata sai da aka yi musu ƙarin albashi domin a ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen aikin su, domin su ji daɗin yaƙar 'yan ta'adda. Wanda kuma da za ka ga idan cikin mulkin farar hula ne, da ga daidai da makamai wanda ya kamata lalle a ce an ba sojoji da 'yan sanda domin su tunkari 'yan ta'addan nan, kaga ba a ba su su. Sannan kuma ko da wani lokaci za ka ga 'yan bindiga tsalle-tsalle suna kawo har-hare suna kashe mutane, wanda kuma a cikin mulkin farar hulan ma za ka ga idan ka fito kai korafi, wani lokaci sai ka ga laifi ya koma kanka, inda za a iya zuwa a kamo ka a tuhume ka da cewa lalle kana son ka tada hargitsi. Kuma a mulkin farar hula kaga shine mulki wanda kake da iko da zaka fito ka faɗi albarkacin bakinka, wanda kuma mulkin soja ma shine baka da ikon da zaka fito ka faɗi albarkacin bakinka. Amma gashi nan tunda shugaban ƙasar Nijar ya hau, kowa zai fito zai faɗi albarkacin bakinsa, sannan kuma babu wani wanda zai kama ka ko ya maka wulaƙanci. In dai kaga an maka wulaƙanci, to lallai sai dai in kai ka wulaƙanta kanka, amma in dai ka zauna lafiya, to lafiya ƙalau zaka zauna da kowa, babu kuma wanda zai taɓa ka. Kuma yanzu duk da akwai masu taurin kai a ƙasar Nijar, 'yan ɗaiɗaiku inda suke kai har-hare, to amma yanzu tunda Baba Tchiani hau, lallai yana ƙoƙarin duk inda ɗan ta'adda yake a murƙushe shi, domin daidai da shugaban 'yan ta'adda wanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya na ƙasar Nijar, wanda dama yana daga cikin wanda ke ƙoƙarin lallai cewar sai ya yaƙi wannan gwamnatin soja ta shugaban ƙasa Baba Tchiani lokacin bacci an hamɓarar da Bazoum. To amma shi kanshi yanzu wannan ɗan ta'adda yanzu ya gane cewa lallai shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani lallai ya zo.
Ne gyara, ba ya zo ne cuci al'umma ba, kuma ya zo ne haɗa kan al'umma. To tun daga wannan lokaci shi ma kuna gani haka ya aje makamansa, kuma ya rungumi sulhu, ya rungumi zaman lafiya, kuma yanzu an zauna lafiya da shi. To kuma yanzu in Allah ya so yarda, kaga tunda shi ba mutane ba zaɓar shi aka yi ba, Allah ne ya zaɓe shi da kanshi. To yanzu wannan mulki kaga zai daɗe yana yin sa yanda talakawa suke jin daɗin shi yanzu a ƙasar Nijar lalle. To kaga za su daɗe suna tare, wanda kuma yanzu ba san iya ko shekaru nawa zai yi akan wannan mulki ba kafin ya maida mulkin nan a hannun farar hula. Kila kuma in ya ga dama ma ba zai maida wannan mulki a wajen farar hula ba, tunda dama ba zaɓar shi aka yi ba. Domin idan da mulki ne na farar hula, yanda yanzu mutane da suke jin daɗin zama da shi, iyakarsa da an ce ya shekara 8 kaga zai sauka a wannan mulki, ko yana so ko baya so. Yanzu ku fa in ya ga dama zai ci gaba da mulkin sa, wanda ko da mutuwa ya, ƴaƴan shi za su gaje shi su ci gaba da mulki lalle. Sai dai in an samu wasu kuma maciya amana ƙasa sun hambarar da shi, to kaga wannan shikenan, babu yadda za a iya yi, tunda dama shi haka mulkin soja yake. Wani lokaci za ka ga ka yi yunƙuri, kai ma ka yi juyin mulki, ka ƙwace mulki a hannun wani, za ka iya ganin cikin 'yan watanni kai ma an ma juyin mulki, an ƙwace wannan mulki a hannunka. Wani kuma ikon Allah za ka ga ya yi juyin mulki, amma kuma sai shekaru 50 yana mulki, wani ƙarshe har mutuwa ma ta zo ta same shi akan wannan mulki lalle, ba tare da wasu sojoji sun ya ƙwace wannan mulki a hannunsa ba. Kuma shi shugaban ƙasar Nijar, in kun lura, lokacin da za a yi juyin mulki a wannan ƙasa, gaba ɗaya sojojin ƙasar lalle sun ba shi haɗin kai, saboda sun san lalle irin wahalar da ake sha a ƙasar lalle babu daɗi. Amma idan da ce lokacin da ake wannan mulki na farar hula a ƙasar Nijar, lalle 100% talakawa sa cikin jin daɗi, sannan su kan sojoji da 'yan sanda sa cikin jin daɗi, ni na tabbatar ba za su ba shi haɗin kai a wannan juyin mulki ba. Wanda kuna ganin wasu ƙasashen idan an zo za a juyin mulkin nan sai an rasa rayuka da dama, inda za ka ga wani lokaci sojoji da dama sai an kashe su, sannan kuma talakawa su ma za ka ga sai an kashe su da dama. Amma kuma wannan karan na juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar, babu wanda aka kashe ko da mutum ɗaya ne lalle. Salin alin aka yi wannan juyin mulkin ba tare da an sha wahala ba. Saboda menene? 'Yan ƙasan kowa ya riga ya gundura da wannan mulki na farar hula da irin zaluncin da ake yi ma talakawan ƙasa. To shi yasa kake ganin kowa ya ba haɗin kai lalle, ba samu tashin hankali ba. Amma yanzu ku duba ku ga ƙasar Najeriya, irin abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake musu ko da wani lokaci. Wannan talakawa daidai da zanga-zanga kuna gani akwai lokacin da suka fito, amma haka aka yi amfani da ƙarfin sojoji da 'yan sanda da 'yan manga, inda aka kama talakawa a wannan lokaci aka ci gaba da kashe su, don sun fito suna ƙoƙarin cewa lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samo musu wasu abubuwa wanda sai sauƙaƙa musu rayuwa, amma kuma a ƙarshe ba samu abubuwan da zai sauƙaƙa rayuwa ba. Kuna ganin kuma a wannan lokaci talakawa suka fito suka dinga kiraye-kiraye, inda shugaban sojoji na ƙasar inda suka ce lalle dan Allah dan Annabi ya fito ya koyi da shugaban ƙasar Nijar, lalle ya juyi mulki ko za a samu sauyi a cikin ƙasar nan. Amma kuma a wannan lokaci shugaban sojoji ce shi ba zai juyin mulki ba, lallai shi juyin mulki cin amanar ƙasa ne, inda kuma a ƙarshe shi bai ci amanar ƙasar ba, sai kuma ƙasar ta ci amanarsa, inda a ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kore shi aiki. Kuma shi da ƙin juyin mulki lalle sai aka samu sojoji a ƙarƙashin shi wanda suka zo su juyin mulki a ƙasar. To amma kuma laifin da suka aikata a ƙarshe shi kai sai safe shi, wannan yanzu gaba ɗaya an cire su. Amma duk da irin wannan abubuwan da shugaban ƙasar Najeriya ke yi, Bola Ahmed Tinubu ya ƙi talakawa adalci, sannan kuma ya ƙi sauka daga wannan mulki ya ba wannan za su yi adalci su yi adalci. To amma kuma in ya sake lalle, duk da wannan waya nashi da yake ganin da hoto kuma da yake gani yake fama da ita, to lalle fa in ya sake lalle wa'annan sojojin da yake gani kuma yake rena su, to watan wata rana dole za su yi musu juyin mulki, domin lalle kullum ana cikin wahala. Su kansu na farko ba musu ƙarin albashi, domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta na ƙasar Najeriya yana ganin kwanan nan janar ɗin soja fa tare da shi da rundunarsa gaba ɗaya 'yan Boko Haram suka kashe su a yankin Borno, wanda kuma sun kashe wa'annan mutane ba a ɗauki mataki ba. Kuma lokacin da wa'annan 'yan Boko Haram suka yi mutu kwantan ɓauna suka kakkashe wasu sojoji daga ciki, shi kanshi shugaban su a lokacin bai mutu ba, ya gudu ne inda ya faɗa cikin daji ya ɓuya. Kuma daga baya kira 'yan uwan sojoji cewa yana waje kaza, inda a wannan lokaci ne ya kamata lalle a ce an kai mashi ɗauki na gaugawa. Amma saboda tsabar raina hankali da ake fama da shi a ƙasar Najeriya a wannan lokaci ba a kai mai ɗauki ba. Ta wannan 'yan ƙungiya na Boko Haram suka je suka bibi inda yake, sai da suka kama shi, bacin sun kashe shi ne. Daga baya shine aka tura jami'an sojoji ta sama da ƙasa wasu je su ceto rayuwarsa, wanda kuma tunda ya riga ya mutu, dan Allah menene amfanin zuwan su? Wanda kuma shi kanshi yanzu wannan janar ɗin soja da suka kashe fa, ko gaban shi ba ja ka ɗauko ba. Kuma irin wa'annan abubuwan a ƙasar Najeriya an sha bayan su da dama, wai ba wannan ne farko ba. Idan ba ku manta ba, akwai wani sarki wanda ake kira Sarkin Goburawa, kuna ganin shi ma 'yan bindiga a wannan lokaci suka tare shi, yana ji yana gani suka kama shi, in suka garkuwa da shi. A wannan lokaci sun ma suka ce lalle shi an biya su kuɗin fansa mai tarin yawa, in ko ba haka ba za su halaka wannan basarake. Kuma ana ji ana gani a wannan lokaci kafin a ɗauki wannan kuɗin fansa akai, haka suka kama wannan basarake, shi ma suka kashe shi. Kuma wannan lokacin da suka saki faifan bidiyon shi, sun ɗaɗɗaure mishi jikinsa, jikin shi da jini. A wannan lokaci hankalin jama'a ya tashi matuƙa, tunda dalle duk wanda ya ga wannan abu lalle ya san idan mahaifinsa ne ba ya taɓa jin daɗin haka ba. To amma kuma tunda baka da yadda zaka iya yi, lalle ita gwamnati ita ke da ƙarfin 'yan sanda, ita Ke da ƙarfin sojoji, ita ke da ikon kuma ta shiga ta kama duk wani mai laifi a cikin ƙasar nan tamu. To amma kuma ikon Allah, za ga kwata-kwata ƙasar Najeriya ba haka take ba. Su shugabannin ƙasar Najeriya shine kullum gurin da suke shine lalle su kwashe arzikin ƙasa, sannan kuma duk wani abu da aka ba su amana na talakawa su sace wannan abun, sannan wani lokaci su ɗiba su kai ƙasashen waje. Abin da manyan ƙasar Najeriya suke kenan. Kuma ko da wani lokaci duk wanda zai fito ya faɗi gaskiya, sai kaga suna gaba da shi, ana ƙoƙarin a kama shi a ci musu mutunci. Ku duba ku ga Dan Bello lalle, wanda mutum ne wanda ko da wani lokaci yake ƙoƙarin ya fito a kafafen sada zumunta domin ya wayar da talakawa kan irin halin da ake ciki da irin zaluncin da ake musu. Amma kuna gani shugabannin Najeriya kwata-kwata ba su Dan Bello. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Matsala, babban matsala ita ce ta ruwa, kowa ya sani. Na yi zama har so biyu Damagaram nan Zinder. Na yi zama daga 2003 zuwa 2005. Da dama na san ba su san wannan lokacin ba. Bayan 2003 zuwa 2005, na komo 2010 zuwa 2011. Na san abin da a cikin matsalar ruwa Damagaram. Tunda ya kai wani lokaci sai da muka ce ma sojawa, akwai wani famfo can cikin kware yake. To famfon nan kowane lokaci kana samun ruwa da shi, kana samun ruwa gare shi. Mun ka ce su bari, in dai mai ɗaukar ruwa ne a tsantsan tsaye a gani ruwa ne mutum zai ɗauka ƙarhe 2, ƙarhe 3, ƙarhe 4, kai ko kusan sallah ne ta subahin, a bari su zo su ɗauka. Mun san mutane na cikin wani hali. Damagaram ya kai inda bido wanga na litar 25 ya kai wajen jikka 2. Shi jikka wannan ya zama ruwan dare gama duniya, an saba da shi. Kenan Damagaram ba jiya ba, ba yau ba, an jima ana cikin matsalar ruwa. To matsalar ruwan nan ba zama an kai ba, kowa ya yi tashi basira. A fara da Bare, ina ji ya yi Arunguza ta farko, an ka sha ruwa 'yan kwana 2, an yi tsammani abin yana nisa, Allah bai sa ba. Baba Tanja ya zo ya yi Arunguza ta biyu. Wannan gaba gare ni ne, ina nan Damagaram, mun ka je can Arunguza, an ka yi buki na tubalin fara aiki. Ina nan Damagaram 2005, nan ƙarƙashin sabon château na Shinuwa, ina ji nan wajen yake, cikin wani layi na an kai buki na buɗe ruwa. Mun yi tsammani ga wannan lokaci za a kiyashe shekara 50 ba a samu matsala ruwa ba. Abin dai Allah bai yarda ba, ina ji ba a ma yi shekara 5 ba sai matsalar ruwan ta komo, ta komo. Ana nan sai 2012 ne ina ji, tunda abin tuni ya ɗan kubce, amma ina ji wannan lokaci ne mun ka zo can Ganaram, an kai wani babban bututu shi ma na ruwa wanda ke jawo ruwa daga can ya kawo garin Damagaram lokacin Isuhu. An ka je gaba garan, an ka darna, an ka ce to yanzu kai alhamdulillah. Wadda wuta ta tashi ta kama, ruwa na bulbulowa, sai illa masha Allahu Damagaram ta juya ma matsalar ruwa baya. An kai 'yan shekaru shi ma sai mun kaga dai gidan jiya noman goji. Kenan mutane kowa ya yi bakin abin da yake iya yi, amma komi in kai ɗan adam ne mai imani sai ka ce Allah. To ina ji lokaci wannan da muka roƙon Allah a samu ƙarshen matsalar ruwan nan ya yi kusa, ban cewa ya kawo, tunda sani sai Allah, amma ina iya cewa ya yi kusa. In kun diba shekaran jiya, Premier Ministre Lamine Zeine yana nan tare da mu, sun yi buki tare da wani banki na Afirka wanda aka ce ma Bankin Afirka na Tattalin Arziki. Miliyar 100, miliyar 100. Wanda bai san ba menene miliyar 100, miliyon na bugun miliyon, ina ji sai 100,000. Su ne miliyar 100. Abinda an kai shi kuma Wannan miliyar 100n ba shi ne duka ba, zagaye na fari ne, akwai zagaye na biyu. Miliyar 100 wannan menene za a yi? Da raidar Allah Damagaram, nan Zandar, Mirya da duk garuruwan da a kewaye su ne za a sawa a samu a rage, a rage ni ce, a saurare ni, ka a ce shugaban ƙasa ya zo ya jirge ya yi muna ita. Na ce a rage, a rage matsalar ruwa, miliyar 100 fa ragewa ne za a yi. Mi za a yi? Aiki ne da za a yi sai an kyashe wajen shekara 5 ana yin shi. Amma ba jira ne za a yi sai shekara 5 sun yi sa'an a fara shan ruwan. Kamar aiki ne da za a yi, na ce muku da nan Zandar, da Mirya, da garuruwa na kewaye, duka su ne za a ba ruwa. To wannan kun san ko ba mu iya cewa wata guda ko wata biyu a yi shi. Yanzu kan in na ce haka nan sai ku ce ta tabbata. Kenan ba ta tabbata ba, ban ce haka nan ba. Wadda za a sha, in an sha su, ana dibin kamar garin Zandar, garin Mirya da garuruwa na kewaye, sai an samu kilometar 100 na tiyo na bututu wanda za a ta kai ma mutane ruwa. Kan a kai ga kilometar 100 wannan, akwai wannan centrale électrique, kamar mai aiki da hazon rana, sai an yi ta ta mega 2, mega 2 tana ba gari wuta. Don ruwa kawai za a yin ta a Runguza ko Ganaram ne. Bayan su mai mega 2 wannan na wuta ta ragon yaggiyar rana wannan, hazon rana, a sayo groupe biyu su ma da Ganaram guda, a Runguza guda, su ma in an gama su mega ina ji 2.5 za a samu. Kenan in an gama duka abin da za su ba na'urori waɗanga da za su jayo ruwa su kawo, wajen mega 4 da wani abu za a samu, mega 4.5. Wannan in an yi su an ka ƙare, akwai tanki da za a yi na ruwa, tanki, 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 tanki masu ɗauka dubayen metar cube. Metar cube guda shine attano 10. Kenan tanki duka akwai mai iya ɗauka metar cube 3,000. Ka riɓaya gida 10. Kana sanin tano nawa ne za a zuba cikin shi. Kana sanin yawan ruwan da za a zuba cikin tanki duka. Waɗannan an yi su an ƙare, muna tsammanin abin zai sauƙi, kuma za a ganin sauƙi insha Allah. Wannan na ce muku jika miliyar 100 ne za a sa, miliyar 100 za a sa a yi shi. Miliyar 100 wannan, bankin nan na Afirka na bunƙasar da arziki shi ne zai ba mu rabi. Kenan miliyar 50 kyauta ne ruwan Allah, ba sai mun biya ba, kama mu ne sun kai. Miliyar 50 da sun kai sarwa, dan gobe kan wani ya taya rubuta ya ce an yi cuta, babu cuta sai alheri, mu babu cuta cikin zuciyarmu. Wanda ya rubuta ya ce cuta, to shine macuci, zuciyar shi bata gadi komi ba sai cuta. Miliyar 50 shi abbashi na ƙasa, shi kuma bashi wannan kan a fara biya shi sai an yi shekara 10. Shekara 10 na hutu na shiri. Bayan shekara 10 nan, yanzu sai a yi shekara 50 ana biya. Wadda ni ga tattalin arzikinmu na ƙasanmu da ya komo ga hannunmu zai bunƙasa. Da raidar Allah ba za mu yi shekara 50 ba ɗauke da wannan bashi, rataye da wannan bashi, za mu biya shi. Ko ma 20-20 ne da nice za mu gama, sai mun biya shi insha Allah. 20-20 ɗin ma sai na komo da su insha Allah kan na ƙare magana. In mun yi wannan, muna tsammanin zagaye na farko ne. Akwai zagaye na biyu bayan shekara 5 wannan da nice da za a yi wanga aiki na fari. Shi ma zagayen na biyu, waɗannan kuɗin da an ka sa Su za a koma a sa. Allah ya ba mu dogon kwana mu gani zagaye na biyu an yi shi an ƙare. Ba matsalar ruwa ba, sai mun saida mu wasu ruwa Damagaram, insha Allah. Sai an kai inda Zandar, Mirya da garuruwa duka na kewaye, sabon aiki ya tashi ga ruwa. Yalla akwai masu buƙata ƙetare, a kai musu ƙetare, amma dai ba cikin Nijar ba, don cikin Nijar ina tsammanin matsalar ruwan za ta ƙara. Don wanda ake nan ga wannan tsari dan Damagaram ana ga yin shi don sarwar jihohi na Nijar. Kenan in dai da raidar Allah, matsalar ruwa in Allah ya yarda da mun koma za mu sa hannu ga wannan rijejeniya, aiki ya fara nan da ɗan lokaci wada sai dai a ce alhamdulillah.
To kamar haka ne dai aka samu aka kammala shi wannan babban taro cikin aminci, farin ciki.